Duk irin kukan da ake yi fa, har yanzu ba a daina cinye nama a tukuba ba. Duk kukan nan da ake, ba inda aka kasa kaza ta kwana. Duk kukan nan da ake, babu inda aka kasa motoci ba a sai da su ba. Duk kukan nan da ake yi, babu inda gini ya tsaya. Ba inda tafiye-tafiye zuwa umara, zuwa ƙasashe ya tsaya. Babu wata riga da ba a ɗinkawa, babu wata mota da ba a saya, ba wani gini da ba a yi. Duk tukuba tsire ya ƙare, kullum aka yanka shanu sai an cinye su. Ashe kaga in kaga talauci wasu yake shafa, to sai Allah ya ce waɗanda su ba sa ciki su taimaka wa waɗanda suke cikin. Yanzu da ana ta kukan nan, na je na ga mutane a layin tsire. Nace wallahi wani yana cewa kai ban sa, na ce kaga layin tsire. Wani kuma yanzu shi masarar da zai ce ba shi da ita, amma wani kaga har ma ya koshi yana bin layin tsire. Tsire ana bin layi. Kafin a zo kansa yana ta haɗiyan miyau. A gani shanun da ake yanka a batu an dakatar da su, ba sa karewa. Duk inda ake bulo ka je ka tarar, duk inda ake gasa kaji ka je ka tarar, kullum sai an siyar. Ashe kaga ba kowa ne Allah ya jarabci wasu da samu, ya jarabci wasu da rashi. To sai yake son waɗanda Allah ya ba wannan su taimaka wa waɗanda ba su da shi, sai a zauna lafiya. Amma ba a yi haka ba, kawai kai kace tunda ni na samu na tsira ni da iyalaina da dangina kaɗai, to akwai problem. To shi yasa kun ga ashe zakka za mu bi ta a hankali, domin kuwa bayanan da suke cikinta suna da mahimmanci ko musamman a wannan zamani.